Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewa har yanzu gwamnatin tarayya na biyan kuɗin tallafin man fetur. Ya yi bayanin haka ne ga manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, inda ya ce gwamnatin tarayya na kashe maƙudan kuɗi fiye da wanda ta yi a baya a matsayin tallafin man fetur. Idan ba a manta ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cire tallafin man fetur a jawabinsa na farko a bayan karɓar mulki a watan Mayun 2023. Wasu mutum shida 'ya'yan mutum ɗaya sun rasu a sakamakon hatsarin mota a jihar Gombe, kuma sun gamu da ajalin nasu ne a hatsarin da ya ritsa da su akan hanyar Azare zuwa Gombe a ranar Lahadin da ta gabata. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya jagoranci tawagar kwamitin zuwa fadar sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, inda suka halarci sallar jana'izar. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa Isra'ila ta yi iƙirarin ƙaƙabawa ƙasar Iran takunkumin diflomasiyya da zai sa ƙasashe su yanke duk wata alaƙa da ita. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya sanar da aika waɗannan ƙasashen duniya buƙatar su ma su yanke duk wata alaƙa da Iran, wanda ya sanar a shafinsa na X cewa a safiyar Litinin ɗin da ta gabata ya aika da wasiƙa zuwa ƙasashe 32, kuma ya yi magana da ministocin harkokin waje da dama da kuma manyan mutane a ƙasashen duniya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. An jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanin labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku ta kan lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 09121684474. Karin maganin mu a yau cewa yake: gaba da gabanta aljani ya taka wuta. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace su, Mustapha Abdulmumin Kiɗi-kiɗi, Umar Ishaq Umar ne ya sada ni da ku, sai ne da na karanto Ragayya Ahmad Bello nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.